Wani ya zo ya zauna. Malam bai ce yana kiran wani mukabala ko wani zazzauna ba, a bar wannan. In kana da wani tattaunawa, ku yi shi bayan Isha FM, bayan mu. Amma abin da ya kawo mu nan, mu yi wannan, daga baya ku same shi, ku je ku yi wannan. Don Allah, don Allah, don Allah.
Bara yi tambaya ta. Na'am. Na'am, wancan satin malam ya ce ɗan ɗarika idan sun ce waliyi, to suna nufin ɗan ɗarikan su kawai, ɗan Tijjaniya kawai. To amma malam bai kawo littafi ya karanta mana cewa haka suke nufi ba.
To ai waƙi ne ya tabbatar da haka. Yanzu kawo mun wani waliyi a wajen 'yan ɗariƙa wanda ba ɗan ɗariƙa ba.
To.
Kawo mun waliyi ɗaya na 'yan izala. Kawo mun waliyi ɗaya da kuka yadda da shi kuma ɗan izala ne. Kawo mun waliyi ɗaya da kuka yadda da shi kuma ɗan izala ne. Ma'ana a izala ba waliyi, duk waliyi a ɗariƙa ne.
A'a, ba inda aka faɗa haka. Malam ka.
To gaya mun ɗaya mana. Kawo mun ɗaya mana.
Ya ce in dai mutum waliyi ne mun yadda da shi, amma ba inda.
To kawo mun guda ɗayan da kuka yadda da shi.
Tijjaniya ne.
Kawo mun guda ɗaya waliyin da kuka yadda da shi wanda ba ɗan Tijjaniya ba, ba ɗan ɗariƙa ba ma duka.
Shi ne ai na ce ma waliyai bayan Allah ne.
A daman ku ai wanda ba waliyi ba ma bawan Allah ne. Wanda ba waliyin ba ma bawan Allah ne.
Ina zuwa, na ce a kasan da ka karanto, ai ka karanto Kidir. Kidir sai sufaye suka ce waliyi ne, to shi an Tijjaniya ne?
Wa Kidir annabi ne, ba waliyi ba ne, duk da cewa dukkan annabawa waliyai ne. Amma Khidir, amma to kai yanzu ka kawo min nassin da yake Khidir waliyi ne. Ai molanka suka yi suka ce Khidir waliyi ne don su shigar da miyagun aƙidunsu, don su nuna wai waliyi ya fi annabi.
Annabi ne.
Eh?
Kidir ma ba annabi ba, molanka ne ka ce baka da nassin da ya ce Kidir annabi ne.
Bari in faɗa ma.
Ko akwai?
Akwai.
Baka da nassin da yake Kidir annabi ne.
Ka bari in gaya ma.
Nassi wanda yake Kidir annabi ne.
Ka tsaya in gaya ma mana. Na ce akwai, ka tsaya in gaya ma.
Na'am.
Da farko dai mun san cewa dukkanin annabi Allah ya yi umarni ne da a yi masa biyayya, shi annabi baya bi sai dai a bi shi. Haka ne? Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah. Allah ya ce ba mu aika wani annabi ba sai dan a yi masa da'a, kuma wannan izinin Allah ne. To idan ka ga Annabi Musa ya bi annabi Khidir, shi kuma annabi baya bi sai dai a bi shi. Tun da kaga Musa ya bi Khidir, ya nuna Khidir annabi ne kamar yadda Musa ma yake annabi ne. Kuma a duk abin da Musa Khidir ya aikata a ƙarshe ya ce wa Musa wa ma fa'altuhu an amri, ban aikata shi don yin kaina ba. Kuma a hadisi ya ce anta ala ilmin wa ana ala ilm, kai kana kan naka ilimin, ni ma ina kan nawa ilimin, ma'ana shari'a. To shin waliyi annabawa bin waliyai suke ko waliyai ne suke bin annabawa? Ka bani amsa.
Duk wannan fahimtar malamai ne. Duk wannan fahimtar malamai ne, amma babu nassi wanda ya nuna cewa karara kiran waliyi ne.
A'a, ki da
Fahimtar malamai
ba fahimta ba ce, nassi ne cewa wa ma fa'altuhu an amri, ban yi dan kaina ba. Kuma Allah ya ce atainahu rahmatan wa allamnahu min ladunna ilman, mun ba shi rahama. Mecece rahama a nan? Annabta.
Na'am, malam, tambaya ta na gaba.
Ka yadda da wannan din ne?
Na'am. Ai malam, ba ka da nassin da zai nuna cewa kiran karara waliyi ne. Fahimta ne.
A'a.
Idan suka kawo tafsirin su, idan suka zo.
To ai fahimta akwai gurguwa, akwai kuma miƙaƙƙiya. Fahimtar ma akwai gurguwa, akwai miƙaƙƙiya. Walaysa kullu khilafin kana mu'tabaran illa khilafan lahu hazzun minan nazari.
Ba duk saɓani ba ne ake dogaro da shi, sai saɓanin da yake da dalili.
Su ma sufaye suna da dalili.
To kawo.
Dalilin su cewa Khidir waliyi ne, dukkan annabi waliyi ne, amma ba dukkan waliyi ne.
To ai yanzu kamar ka ce dukkan annabi salihin bawa ne, wa yake da shakka akan wannan? Duk annabi nagari ne, amma darajar annabta ta wuce ka ce da shi kawai nagari. Duk annabi waliyi ne, amma darajar annabta ta wuce ka ce da shi waliyi. Ku sufaye in kuka ce waliyi kuna nufin wanda ba a yi masa wahayi ba, amma ya fi wanda aka yi wa wahayi.
Tunda ka kawo wannan, malam, tunda ka kawo wannan. Na'am.
Ku idan kuka ce mutum waliyi kuna nufin wanda ba a yi masa wahayi ba, amma kuma ya fi wanda aka yi wa wahayin daraja, wanda wannan juya abu ne upside down. Kuna so ku nuna waliyai sun fi annabawa, shi yasa kuka fi bawa waliyan muhimmanci sama da annabawan. Shine saƙon kawai. Shi yasa kuka canja wa Khidir suna daga annabta kuka ce waliyi ne don ku nuna ya fi Annabi Musa, kenan waliyi ya fi annabi. Kuma da yawan malaman ku sun faɗi wannan, za mu zo kai a karatu insha Allah.
Na'am, afwan malam. A ba ma a'a, ba haka ba, ba haka ba haka.
Malam, kana da matsalar network.
Malam.
Kar ka ce ba haka ba, sai dai ka ce kai baka sani ba. Kar ka ce ba haka ba, sai dai ka ce kai baka sani ba.
Na'am. Malam ya yi magana akan wahayi.
Na'am.
A wannan lecture.
Na'am.
Ya ce ni sufaye abin da suke nufi wahayi na ilhama. To amma malam ya ce duk wanda ya da'awar haka cewa ya zama kafiri.
Cewa me? Cewa ane masa wahayi bayan annabi ya shuɗe.
Sai nake son malam ya yi mana. Na'am.
Mutum ya da'awar cewa ane masa
Na ilhama babu shi gaba ɗaya.
A ilhama daban, ilhama nau'i ce ta na wahayi, amma ba ita ake nufi ba. Ilhama Allah yana iya kowa ilhama, amma hakan ba
Shi sufaye suke nufi.
To tsaya in nuna maka ba shi suke nufi ba. Shi ai wahayin ilhama ai baya zuwa da saƙon shari'a. Baya zuwa da saƙon shari'a. Su kuma sufaye suna cewa an musu wahayi ne sai su zo da sabon shari'ar da ba ita annabi yake a kai ba. Wanda shi wahayi na shari'a ba ilhama ba ne.
Faɗa. Na'am, ya kawo min da aka faɗa.
Cewa me? Yanzu salatul fati za mu zo maganar darajar salatul fati a nan gaba. Za mu zo
Da aka faɗa haka cewa
a Jawahirul Ma'ani, za mu zo maganar salatul fati.
Ba salatul fati ba, wannan da ka faɗa, inda suka faɗa haka.
Tsaya ka, to ai shine a maganar salatul fati Bakari caye an yi masa wahayi, an nuna an tura masa da takarda a farin haske, wannan ilhama ce? Kuma ya ƙazatan lama naman a farke ba a bacci ba. Wannan ilhama ce ko wahayi ne? Allah ya kawo maka mala'ika ya kawo maka abu a fili a farke, kuma abin nan baya cikin shari'ar annabi. Wannan ba wahayi ba ne, ba shari'a bace sabuwa, wannan ilhama ce?
To, kaman kwala na samun matsalar.
Eh, za mu zo wannan Malam Muhammad a wajen tabbatar da salatul fati, yadda salatul fati ta zo lima ugulika. Ba ma so mu je gaba ne mu yi wani karatun da lokacinsa bai ba, amma za mu zo wajen. Duk wanda ya karanta Jawahirul Ma'ani kuma ya san yadda aka samu salatul fati ya san haka suka faɗa. Shi Bakari ya nuna cewa wahayi aka yi masa, kuma aka ba shi takarda ta haske, kuma wahayin nan ya ce ya ƙazatar lama naman, ba ma bacci yayi a mafarki ba, a farke ya gani. Kuma ka ce ba sa da'awar wahayi?
Na'am.
Mu je na gaba insha Allah. Salamu alaikum caller.
Wa alaikum salam.
Na'am caller, sunan ka daga na ke kiran?
Jibril Ibrahim daga Cameroon.
To Malam Jibril, muna jinka.
Daga jiya aiki.
Alhamdulillah.
Ina gaida malami na.
To barakallahu fiki malam.
Ya ƙoƙari malam, ya fama da mutanen nan.
Mun gode Allah.
Malam, Allah ya taimaka.
Amin amin.
Malam, ni kan tambayan da nake so ka yi ma mutanen nan.
Na'am.
Malam, mu ɗin nan cikin abun nan aka haife mu, ina ganin sai da na kusan shekara 30 kafin gane ƙaryar abun nan.
Ya salam.
Kuma malam, har askaru ɗin nan na yi, kuma na san yadda ake yin shi. Yanzu haka zai iya ba mutum, tun dai barna ne kawai da kafurci, yanzu haka zai iya koya mutum.
Ya salam.
Na zo na fahimci abun nan ƙarya ne. Gidanmu ma sunan gidanmu gidan shehi. Muka zo muka fahimci abun nan, kuma muka yi ɗan karatu kaɗan, in kuna faɗa muna duba littafi mu ga haka ne, kuma abun ɗin an koya mana shi daɗin, an koya mana gashi nan, an koya mana duk abun da kuke faɗan nan gaskiya ne.
Masha Allah.
Kuma mutanen nan malam, me suke so ne, me suke so? Kuma irin batan nan na ɗazu ne suke so? Ni kam wallahi mutanen nan malam. Allah ba don ba na so in faɗi wasu kalamai ba, ban taɓa ganin azzalumai ba duniyan nan irin yan Tijjaniya. Mu dai abun da suka yi ma dangin mu, Allah isa ba mu yafe ba Allah.
Ya salam, ya salam, ya salam.
Allah na ya guri, amma wallahi wa'annan mutane Malam Muhammadu, wa'annan mutane yan Tijjaniya sun ci amanan jama'a, sun ci amanan mu, sun ci amanan mutane wallahi.
Ya salam.
Abun nan kun koya mana zaka, abun nan an koya mana, an nuna mana shi, an zo ga malamin sunna sun buɗe littafi suna nunawa, kun tashi filtike kun ce abun nan ba haka ba. To mu yanzu abu an koya ma gashi nan ka gan shi da ido, an sake nuna ma a littafi. Yanzu in dai ba shaidan zai zama ba kan ya zan yi yarda da ɗariƙa ne ni ɗin nan? In ba dai zai so in zama shaidani zai zama ne. A zakarun nan na taba akan na fita askarun nan wanda muka yi tare da shi, ƴaƴan da muka yi tare, yan baffanin mu, wata rana yana yi min magana. Na ce maza malam, ba ka yi zakaru ba? Na ce ni yanzu Allah ne, me yasa kake min faɗa don na fita tijjaniyan nan? Me yasa yanzu ni Allah ne kuma kake faɗa da Allah? Shikenan maganan ta kare, da yake ya san na san sirrin abun. Wallahi haka maganan din ta kare. Da kuma ta min hayaniya ne wai cewa na bar Tijjaniya na koma abun nan, da yake na san sirrin abun. Na ce masa yanzu da Allah kake faɗa ba, wallahi sai ya ja jikinsa ya tafi.
Ya salam.
Wai an Tijjaniya nan me suke so ne?
Kola, ina fahimce.
Me suke so ne mutanen nan?
Kola, ina fahimce ka. Kayi tarika har ka kai matsayin kai Allah ne.
Ya yi tarbiyatul azkari abinda muka karanta a yau. Ya yi suluki.
Malam Muhammad, yanzu zai iya koya mutum a zakaru yadda ake, an samu a ɗaki, an ba mu istighfari da abun nan. An yi mana jarabawa, daman jarabawa ne sai ka gane ka fita, kuma ni na yi na gane din na zama Allah, ko ya zama Allah, Annabi Muhammadu Allah ne, kuma yanzu haka zan iya jera ma abun yadda ake yi harkacin jarabawa ne. Ko me ya zama Allah, Annabi Muhammadu Allah, shi Ahmad Tijjani, kuma akwai halara biyar, akwai halara huɗu. Duka wa'annan abubuwan yan Tijjaniya sun koya mana, wai yanzu yan Tijjaniya ne suke fitowa wai su ce wai abun nan baya Tijjaniya. Fi sabilillahi. Kuma yanzu duk ni ƴan uwana kusan 80 cikin 100 ba su fita abun nan ba. Kai yanzu haka da nake ma magana malam, ni ɗin nan wallahi jira ne ya dawo da ni nan ai. Tijjaniya ne suka koro ni na dawo nan, kuma alhamdulillah yanzu haka wallahi Allah ya buɗa min na dawo Kamarun din, suna biyo ni ma neman abinci a nan. An zalunci da mutanen nan malam, gida biyu suka ƙwace min ni ɗin nan. Sun raba ni da mata na farko don Tijjaniyan nan, me ban gani ba Tijjani, amma da yake abun nan gaskiya ne wallahi ban fita ba, ban koma cikin su ba. Me ba su min ba don koma Tijjaniyan nan? Na je har Kano na zauna malam, na zauna a Rijiyar Lemu, masallacin kan da har nake sallah. So sai da min daura ba wanda ban sani ba manyan malamin nan. Duka duk hijira ne ta kai ni Kano, na koma Kaduna na zauna a Rigacikun, hijira ce ta kai ni har na gaji.
Tijaniya. Haka na ƙin komawa irin wahalan da na sha. Mutane nan me suke so mutane su mai da mutane ne? Allah sun zalunci mutane wallahi, waɗannan mutane Allah ya saka mana.
To muna godiya, Allah ya saka.
Sun zalunci mutane.
Allah ya muna.
Sun zalunci mutane, don Allah ku duba abun nan, su daina fatar da duniyan nan mai karewa ne yan Tijaniya, duniyan nan za ta kare wallahi. Wannan abun ku bi sunna, ku bar wannan abun nan, ƙarya ne, kafurci ne.